الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب إله العالمين العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبو القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما سيدة نساء العالمين أرواحنا لها فداء. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, muna miƙa ɗimbin godiya ga Allah Madaukakin Sarki da ya kawo mu wannan farfajiya mai albarka wanda ake maulidai guda uku a lokaci ɗaya kuma a ƙurarren lokaci. Da yake ni na so a ce ƙarfe 5 ina nan ta, amma matsala aka samu, mota ta lalace. To yanzu dai za a yi jawabin nan a taƙaice ne, kuma gaskiya jawabin awa 2 ne, amma ta yi da ƙyar za a yi minti 30. Sai mu kwashi abin da muka kwasa na albarkan rayuwar wayannan bayin Allah manya-manya. Farko zan ɗan taɓa wani abu akan batun Sayyida Zahra alaiha salam. Kowa ya san cewa Sayyida Zahra alaiha salam tana 'yar shekara 18 ta bar duniyan nan. 'Yar shekara 18 ta bar duniya, ɗimbin darajar da ta samu a cikin 'yan shekarun nan ne. Tun tana ciki mahaifiyarta, tana zance da mahaifiyarta, aka haifo ta, manya-manyan mata bayin Allah suka karɓi haihuwanta. Sannan kuma mahaifiyarta ta rene ta cikin ƙauna da soyayya. Mahaifiyarta ta rasu tana shekara 7. Ta bar Sayyida Zahra alaiha salam da kewa da kula da mahaifinta, har mahaifinta ke ce mata Ummi Abiha. To Sayyida Zahra alaiha salam tana da matsayi sosai a wurin Allah Madaukakin Sarki, da yake ta kasance ita mai mujahada ce. In aka ce mujahada, yana nufin wato mutum ya yi ƙoƙari ya tanƙwara ransa, ya tanƙwara soyace-soyacen ransa. Yanda Annabi Yusuf ke cewa, "Innan nafsa la'ammaratan bisu illa man rahima rabbi." Ce wannan shi rai ɗin nan yana umurta da aikata sharri, da aikata mummuna, sai wanda Allah ya yi ma rahama. An je yaƙi, an dawo daga yaƙi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ke faɗi cewa, yana ce ma sahabbai, "Kun dawo daga ƙaramin jihadi, za ku koma babban jihadi." Sahabbai suka ce, "Ya Rasulullah, menene babban jihadi?" Sai ya ce musu, "Jihadin nafs." Wato mutum ya yaƙi soyace-soyacen zukatansa, soyace-soyacen zuciyarsa. Shi rai a ɗabi'atan shi yana son hutu, in bacci ne ta bacci, lokacin sanyi a yi ta bacci har rana ta fito, ba a tashi an raya dare ba, balle a yi sallan asuba, sai rana ta fito, wanda shi ma akwai uƙubansa. To mutum ya yi ƙoƙari ya tanƙwara ransa ya bi Allah Madaukakin Sarki, to wannan shine babban jihadi. Ya yi ma ransa kansa lizami, ya yi ma kansa hisabi a ko da yaushe, duk abin da zai yi, kamar yadda Sayyida Hafizahullah ke faɗi cewa ya auna wannan abin da zan yi, me Allah ya ce a cikin al'amarin? Saɓon Allah ne? Zan samu yardan Allah? Don Allah zan yi? To sai mutum ya yi ma kansa hisabi tun a duniyan nan. Saboda haka za mu gan cewa wannan shine jihadin nafs. Nana Fatima alaiha salam ta kasance mai mujahada sosai. Sannan muka yi batun makarim akhlaq ɗinta. Nana Fatima alaiha salam tana da kyawawan ɗabi'u manya-manya. Kamar yadda muka san Allah Madaukakin Sarki na cewa, Ma Manzo sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin azim, cewa lalle kai ya manzon Allah kana da ɗabi'u kyawawa manya-manya. To ita kuma Nana Fatima tsokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, mun san automatikiyan ita tana da kyawawan ɗabi'u. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa babu abin da zai nauyaya skeli a ran tashin kiyama kamar kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u kamar rashin yin ƙarya. Yara, ina so ku saurare ni sosai. Rashin yin ƙarya, da yake su ƙarya yakan zama kamar siffan yara. To ku ji, duk wanda yake yin ƙarya, mala'iku 70,000 suna tsitsine mishi albarka. Kuna sa a tsine muku albarka? Yauwa, sannun ku 'ya'yan albarka, Allah ya muku albarka. To duk wanda ke yin ƙarya, mala'iku 70,000 suna tsine mishi, har a dinga rubuta a littafin shi mai yawan yin ƙarya. To daga cikin munanan ɗabi'u shine yin ƙarya, cin amana, rashin cika alƙawari, saba alƙawari da sauransu, da ha'inci. Yana daga cikin munanan ɗabi'u. To a Nana Fadima duk ba ta da wayannan munanan ɗabi'u. Ita ɗabi'unta kyawawa ne. Saboda haka ta iya, tana da makarim akhlaq, sannan ta iya mu'amala. Ta iya mu'amala. Mu'amalan da take yi da al'umman babanta wanda ya cancanci ta abun yabo. Na sha faɗi wurare daban-daban cewa mu'amala yana da muhimmanci. Akwai wani bawan Allah da ya yi shahada a Kaduna. Sai abokin shi ya mafarkin shi a ranar sadaka ta uku. Sai ya gan shi ce, "Jafar, ya ka samu lahira?" Sai ce, "Alhamdulillah, a cikin wayannan kwanaki uku mun sallaka gate gate guda 70." Ya ce kowane gate in muka zo muka ce mu almajiran Malam Zakzaky ne, an zalunce mu, mu an wato kashe mu aka yi a tafarkin Allah, sai a ce musu ku wuce, ku wuce, ku wuce, ku wuce. Ya ce sun zo na ƙarshe, gate ɗin ƙarshe, sunan gate ɗin ƙarshe mu'amala. To ya ce a wannan gate ɗin akwai manya-manyan malamai masu rawuna suna tsaye suna zufa, an tsayar da su akan mu'amala. Su ma gashi nan an tsayar da su, duk da cewa insha Allah za su wuce, da yake su shahidai ne, amma ana so a koya mana darasi ne cewa ko da kai shahidi ne ko kana burin shahada, kaka munana ɗabi'a wanda zai sa har a riƙe ka a wannan gate ɗin. Tunda ka tsallaka gate 70 a kwana 3, ai aka zo na ƙarshe kawai sai kuma a ce ka wuce. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Nana Fatima alayhi salam tana da suna, kyawawan sunaye. Daga sunan akwai Fadima, wanda aka ce Fadama, Allah ya kange ta da masoyanta daga shiga wutan jahannama. Akwai Siddiqa, mai yawan gaskiya, wanda Allah masu kike faɗi cewa wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin ulaika rafiqa, umar rafiqa, something like that. To in wallazina innal lazina wa man yuti illaha wa rasul, da yake na zo wurin hafizai yanzu na tsaya ina kurakurai. Wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda suka bi Allah, suka yi da'a ga Allah da manzansa, suna daga cikin wayanda Allah ya musu ni'ima, na daga cikin annabawa da salihai da shuhada, shahidai. To wa'annan su ne siddiƙai, wa'anda suka yi sun bi Allah madauki sarki, sun yi ma Allah da'a, to Allah ya musu ni'ima. In mutum ya samu kanshi yana ma Allah da'a, To Allah ya mishi ni'ima, kuma wannan ya nuna Allah yana son shi, yana ƙaunar shi. Sai mubaraka mai albarka, radiya, radiyatul mardiya. Gani? Kun mun san wannan aya wanda Allah ya ce cewa an yarda da ke kuma kin yarda da Allah, ki shiga cikin bayina, ki shiga cikin aljannata. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sannan Az-Zahra, Nana Fatima, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗi dangane da ita, yana cewa, wa amma ibnati Fatima fa innaha sayyidatu nisa'il alamin min al-awwalina wal akhirin, wa hiya bid'atun minni, wa hiya nuru aini. Ai ma Sayyida salati. Allah ya tattara salatin da muka yi ya kai ga littafin Sayyida mai albarka. To, Manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa wannan ‘ya ta Fatima ita ce sayyidatu nisa'il alamin, shugaban matan duniya da lahira, min al-awwalin, tun farko zuwa ƙarshen duniya. Wa hiya bid'atun minni, ita wata tsoka ce daga gare ni. Wa hiya nuru aini, ita hasken idaniya ta ce. Wa hiya samaratu fu'adi, ita ‘ya'yan itatuwan zuciyata. Wa hiya ruhi allati baina jambayya, ita ruhi na ne da ke tsakankanin haƙarƙarina. Ya ce, wa hiya haurawul insiya, ita hurul ain ce a cikin mutane. Mata qamat fi mihrabiha, duk sanda ta tsaya tana sallah a mihrabinta inda take sallah. Ya ce, zaharat nuruha lil mala'ikatis sama, haskenta yana bayyana ga mala'ikun sama, kama zaharat nurul kawkab li ahlil ard, kamar yadda hasken a taurari ke bayyana gare mu, kamar muka duba sama za mu gan taurari. To haka ake hango hasken Nana Fatima. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. To, in muka ce za mu yi magana kan hijabin Sayyida Zahra alayha salam, shi wannan in muka fara muka nosa cikinta, to gaskiya za a yi awa 2 kawai akan hijabin Nana Fatima alayha salam. Saboda haka za mu haɗu wani lokaci. Mu sani Nana Fatima ta cika hijabi iya cikawa. Za mu taɓa mijinta sadauki, Imam Ali. Da yake mun san cewa Nana Fatima da Imam Ali sun yi zama na ƙaunan juna da fahimtar juna da kula da haƙoƙin juna. Yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ke faɗi cewa duk namijin da ya zauna da matan shi ya ji matsalolinta, ya fi ya je ya itikafi a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, na Imam Ali da na Fatima sun kula da wannan sosai. Har Imam Ali ke ce mana na Fatima bata taɓa saɓa mishi ba. Ita ma ta ce bai taɓa saɓa mata ba.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
To da yake mun san cewa su ma'asumai ne, amma me aka ce mu yi koyi da su ko? To Imam Ali, mu ce ya Ali, zikirin Ali ibada ne, ya Ali. To falalan shi babba kenan. Sannan Imam Ali ya shuka bishiyun dabino guda 500 a Madina. Kowane bishiya yana yin sallah raka'a biyu. Masu lissafi, raka'a nawa kenan? Yara, kai, raka'a nawa? Baka iya lissafi ba. Raka'a takwas, subhanallah, 1000. Raka'a 1000, biyu so 500, 1000 kenan.
Yana raka'a 1000 a kowace rana. Yadda mu aka sauƙaƙa mana aka ce alamar mumini shine raka'a 51. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam yana mishi wasiya, yana ce mishi alaika bi salati zawal, alaika bi salati zawal, alaika bi salati zawal. Rana tana zawali ka tashi ka yi sallah. Mu masu fahimtar mazhabin Ahlul Baiti mu kula da wannan sosai. Ba wadan yana nufin cewa za ka haɗa sallah sai ka ce za ka bar sallah zuwa ƙarshen lokaci. A'a, ka dawo da ƙarshen zuwa gaba, wato ka haɗa zuhurai ne, amma kar ka ɗauki na saman ka kai shi ƙasa, na ƙasan za ka ɗau ka zo sama. Imam Jafar As-Sadiq na cewa bambancin sallah a kan lokaci da sallah a ƙarshen lokaci kamar bambancin duniya da lahira ne. Akwai wani bawan Allah yana tafiya a daji da mota za shi jarabawa, sai mai ya ƙare a motarsa. Ya duba gabas da yamma ya rasa inda zai gashi ya kusan latti. Sai tuna kakarsa tana cewa ya Mahadi, kawai sai ya ce ya Mahadi. Shikenan Imam Mahadi kawai ya zo, ya riga ya cika mishi tanki, sai ce ta da mota, ya tayar. Sai Imam Mahadi ce to ka kula da abu ɗaya, sallah akan lokaci. Wannan bawan Allah yana tafiya a mota, lokacin sallah yayi, sai ce a tsaya. Sai suka ce ba za su tsaya ba sai sun je wani gari. Sai shi to shi ko a window zai iya fita, don ya ɗau alkawari wurin Imam Mahdi cewa ba zai yi wasa da sallah ba, zai dinga sallah akan lokaci. To ga manzo ma ya ce ma Imam Ali alaika bi salatin zawal, sannan ya ce mishi alaika bi salatin layl, alaika bi salatin layl. Kun gani sallan dare kenan fa. Su Imam Ali da in suna kuka, suna sallah suna kuka, suna cewa guzurinmu ɗan kaɗan kuma tafiya mai nisa, kuma ba na ganin guzurina ya ishe ni. Su Imam Ali ma kenan. To ‘yan uwa, ina so mu yi ma kanmu hisabi, mu yi ma kanmu hisabi, mu dawo ɓangaren tarbiyyar ruhi, mu tarbiyyantu da tarbiyyar ruhi. Tarbiyyar ruhi muna da shi ba za mu taɓa fitinuwa ba insha Allah. Sannan Imam Ali ta gashi kamar na ji ana kiran sallah. A yaƙin Khaibar, yaƙin da ya yi tsakanin shi da Ibn Abdulwud, wanda mala'iku kansu suna cewa la fata illa Ali wala saifa illa Zulfiqar. Manzo sallallahu alaihi wasallam da Imam Ali ya fit, shi Ibn Abdulwud ya zo yana ta kurari, yana ta cewa ina manya-manyan ku, ku fito in kai ku aljanna. Yana ta cin zarafin musulunci, ba wanda ya tashi. Imam Ali ya tashi, manzo ya ce zauna ka bari wani ya fito. Har sau uku sai manzo ya ɗaura rawaninsa ya sa masa, ya ce ya Allah, ka karɓi Hamza daga gare ni, kada ka karɓi Ali daga gare ni. Da Imam Ali ya fuskance shi, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ce wato kharajal imana kullu wa kharajal kufur kullu. Wato Imam Ali shine imani ya fito gaba ɗayanta, shi kuma kafirci ya fito gaba ɗayanta. Shi Ibn Abdul yana yaƙi tamkar da mayaka 1000, haka shi ma Imam Ali. Saboda haka an yi gumurzu. Shi kuma Imam Ali yana ta ɗakata mishi, baya so ya kashe shi, yana so ya kamo shi ya kawo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam don ya musulunta. Imam Ali ce yaƙin da yake yi ya burge shi, yana so ya kamo shi, ina shi kuma wancan na so ya kashe Imam Ali. Sai Imam Ali ya aika shi jahannama. To shine a mala'iku suke ta cewa la fata illa Ali wala saifa illa Zulfiqar. Manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa da za a sa dukkan aikin bayi tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya banda na manzo sallallahu alaihi wasallam, A skeli ɗaya, a sa wannan yaƙin da Imam Ali ya yi a ɗaya skelin, na Imam Ali za ta rinjaya, don shi da imani ga bakin ɗayanta ta ci nasara akan kafirci.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
To, shi kuma Imam Jawad, bari a ɗan gutsuro mishi ɗan kaɗan daga cikin falalolin Imam Jawad. Lokaci ya ƙure sosai. Imam Jawad, Imam Muhammad Jawad yana daga cikin su ne imamai, a cikin imamai shine kawai ya karɓi imamanci a mafi ƙarancin shekara. Shekaransa 7 ko 8 ya karɓi imamanci. Da yake Mamun ya tafi da baban shi Imam Rida, ya kai shi a garin da yake Khurasan, ya je ya zaunar da shi a wurin yana ta siyasa, ya ce wai shi ya ba Imam Rida kamar mai jiran gado. Amma gaskiyan zance Imam Rida bai karɓa ba, don ya gindaya masa sharaɗi daban-daban. To shi kuma Imam Jawad yana Madina a lokacin. Saboda haka a can Mamun ya shahadantar da Imam Rida. Kafin nan dai bari mu ɗan faɗi na siffofi kaɗan dangane da Imam Jawad. Imam Jawad yana da riƙon amana, yana da gaskiya, yana da ilimi, tarin ilimi. Yana kuma Allah ya ba shi haiba tun yana ƙarami. Akwai wata rana suna wasa da yara, yana ɗan shekara 7, sai Mamun ya zo wucewa, sai yara suka gudu, sai Imam Jawad bai gudu ba. Sai ya same shi ce, me yasa kai baka gudu ba, yara sun gudu? Sai kalli Mamun ya ce, to ai mara gaskiya ne zai gudu. Sai ce, to kai me sunanka? Sai ce, sunana Muhammad ibn Ali Ar-Rida. To a lokacin Mamun ya san cewa ya ashe Imam Jawad yana ma nan. To saboda haka sanda Imam kuma a cikin falalansa Allah yana naɗe masa ƙasa, wato in zai yi tafiya kamar yadda Allah ya naɗe ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mi'iraji a cikin 'yan awanni daga duniya zuwa sama. To shi ma Imam Jawad Allah ya hore mishi wannan. Sanda Mamun ya sa ma baban shi guba, Imam Jawad yana Madina, ya san baban shi lokacin tafiya yayi. A cikin 'yan awanni sai gashi a Khurasan. Shikenan ya shiga wurin Imam Rida. Imam Rida ya bashi wasiya, ya mishi wasiya, ya mishi wasiya, a hannun shi ya cika. Sai ya mishi wanka, ya mishi sallah, ya binne shi. Yana gama binne shi a wannan daren sai koma Madina kuma. To sai abin nan mabiya sun ga imami ya yi shahada. To wane ne magajin Imam Rida? Duk aka damu waye magajin shi. Sai akwai wani ana ce mishi Abdullah, dan uwan su Imam Rida ne. Sai yana cewa shi ne zai gaji Imam Rida. Sai aka ce mishi to za a mishi wasu tambayoyi, za a mishi jarabawa. Da aka yi mishi bai ci jarabawa ba. Sai aka za ka yi ma Imam Jawad. Ana ma Imam Jawad jarabawa, Imam Jawad na ta ba da amsoshi, yana ta ba da amsoshi. Sai suka ce wannan shine imaminmu. Don saboda duk in imami ne dole ya san ilimin zamaninsa da ilimin addininsa wanda za a dinga komawa gare shi wurin ɗaukar hukunce-hukunce. To za mu gan cewa daga cikin ɗabi'un Imam Jawad Da abin da sake ce mishi Jawad shine yana da bayarwa sosai, yana da kyauta, yana da kyauta sosai. Kuma kyautan shi bai taƙaita ga masoyansa ba, har da maƙiya haka yake bayarwa. To, za mu gan cewa daga cikin, wato ina ta tsallaka, na yi bincike amma ina ba lokaci. Ba lokaci, ina ta tsallaka maganganun da zan yi a kan shi. A cikin maganan shi mai hikima yake cewa lau saqatal jahilu maktalafan nas. Wato inda daga cikin maganan shi mai hikima ya ce inda jahili zai shuru to mutane za su huta. Ban san ko kun fahimci me yake nufi ba. In mutum jahili ne, ba shi da ilimin da zai yi magana mai kyau, to yayi shiru, to zai hutar da mutane daga bala'i da ɗimuwa da zai jefa su a ciki. To, gaskiya dole in tsaya a nan. Na rasa ma ta ina ma zan bi maganar Imam Jawad, yana da faɗi sosai. Akwai sanda aka tara malamai wai za su ƙure Imam Jawad, sai aka yi mishi tambaya. Tambayan shine, wani ne ya je aikin haji. Da ya je aikin haji sai ya je yi farauta, kuma haramun ne. Farauta yana lalata aikin haji. Aka ce ya ba da amsa. Da yake maɓuɓɓugan ilimi ne su, sai Imam Jawad ya fara tambayan wanda ya mishi tambayan. Ya ce, wanda ya yi farauta, me ya farauta? Dabba ne ko tsuntsu? Sannan shi yaro ne ko babba? Sannan ya yi yana sane cewa haramun ne ko bai sani ba? Sannan haka, haka, haka dai. To, yana ta musu, in suka ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To sai suka gan cewa to, ina ya fi su ilimi. Dan su suna so su kama shi da wani abin da za su ce to shi jahili ne. To shi kuma sai ya kama su da kuma makaminsu, ya kama su da shi. Insha Allahu zan taƙaita a nan, ina mai yi mana nasiha inda duk inda na je ƙarshen jawabina ina mana nasiha cewa a wannan da'awan ya yi shekara 40 da wani abu da ɗori. Kuma menene manufan da'awa? Shine kira ga Allah madaukin sarki, samun yardan Allah. Menene samun yardan Allah? Duk abin da zai kawo yardan Allah ba a ƙayyade ba a harka. Duk abin da zai jawo yardan Allah to shine harka. Neman ilimi ne, ibada ne, azumi, sallah, karatun Kur'ani, addu'o'i, kyauta, sadaka, duk kyawun ɗabi'u shine harka. Saboda haka ina mai mana nasiha, mu koma, mu dubi halayenmu, mu dubi inda muka gaza, mu cika. Don saboda sha'awace-sha'awace ya yi yawa a cikin al'umma, ba kawai da'irar 'yan uwa ba, a cikin al'umma, manya da yara. Da a ce za a koma ga Allah, a nemi yardan Allah, a bauta ma Allah yanda ya ce a farilla da nafilfili, to dukkan sha'awace-sha'awace za ta kau. Za ta kau. Ban san ko kun fahimce ni ba, dukkan sha'awa, shi sha'awa na dabba ne. Saboda haka, Manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa mutum yana iya zama kamar mala'ika.
Yana iya zama kamar mala'ika. Mala'ika bai ci, bai da sha'awa. Duk da cewa ba ina nufin shi kenan mun zama kamar Kiristoci masu cewa ba sa aure ko makamancin haka ba ne, kuma ƙarya suke yi. Ina nufin mutum zai kusanci Ubangiji da ibadu, zai shagalta da Ubangijinsa, sai ma ya manta da sha'awace-sha'awacensa. Saboda haka ina mana nasiha, manyanmu da mazanmu da matanmu, yaranmu da manya, samarinmu da matasa, a koma ga Allah, mu nemi yardan Allah. Ba mu gama samun yardan Allah ba. Kada mu ɓata lokacinmu wurin yin abubuwan da bai dace ba, irin su gulmace-gulmace, irin su aikata zunubai. Shi zunubi, Manzo sallallahu alaihi wasallam shi mafi alkhairin mai zunubi shine wanda yake neman gafara, neman tuba. Mu tuba, mu koma ga Allah taubatan nasuha. Kun gani ana ta rasuwa, manya da yara. Ƙarshe wata rana Annabi Musa ya je neman ruwa, aka taru, ya roƙi ruwa, ya roƙi ruwa, aka ƙi a yi ruwa. Sai Allah ya yi wahayi, yake cewa a cikinku akwai wanda yake saɓo na shekara 40, in bai fito ba, ba za a yi ruwa ba. Annabi Musa ya yi kuwa, wane ne yake saɓon Allah shekara 40 ya fito, in bai fito ba, ba za a yi ruwa ba. Wannan bawan Allah ya sani, sai sunkuyar da kai yana zubar da hawaye yana kuka. Ce, ya Allah, shekara 40 ina saɓonka, babu wanda ya sani daga ni sai kai. Allah, in na fito ka tozarta ni a idon al'umma. Allah, na tuba, ka gafarce ni, ba zan ƙara ba. Yana faɗi yana kuka. Kawai sai aka fara ruwan sama. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah kai ladan salatin nan ga littafin Imam Jawad da aka ɗan tankwara jawabinsa, ba bari na iya ƙarasa abin da nake son faɗa ba. Saboda haka sai Annabi Musa ya ce, ya Allah, gashi ana ruwa kuma bai fito ba. Sai Allah ya ce, eh, bawana ne, ni ne mai karamci, ni karimi ne, ya tuba, na karɓi tubansa. Sai Annabi Musa ya ce, wane ne? Sai Allah ya ce, ina, ni ne As-Sattar, na kange shi, na suturce shi, ba zan tozarta shi ba. Saboda haka mu tuba, mu koma ga Allah, ga Rajab, ga Sha'aban, ga Ramadan. Allah ya karɓi ibadunmu, ya ba Sayyida Hafizahullah lafiya da malama, ya tabbatar da mu a tafarkin madaidaiciya, ya sa ƙarshenmu shahada ne, har ƙarshen numfashinmu muna masu biyayya ga Allah da manzansa da a'imma gabaki ɗaya. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli zambin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.